To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Asma'un Dutse, Asma'un Yalwa, Asma'un Kabuwaya, Asma'u ce gida-gida daga dajin Falgore. Baby Nice ta ku na Basal inda muke tare da bazawara.
Yar ƙauye.
To kun ji dai inda muka tsaya a labarinta, inda ta yi waiwaye take ba mu labarin cewa bayan ta yi kayan gado da komai, ya ƙi ya kwanta saboda yana fushi. To kafin mu je wancan ga labarin kayan gado, mun tsaya ne a inda muka ji sun je Hizba. Ina ga daga nan zaki tashi mu ji Hizban an dawo ne ko kuma ya ake ciki.
To jama'a, assalamu alaikum. To muka a hisban nan aka yi min faɗa, tun da gaskiya laifin ma gaba ɗaya ni aka ɗora ma a lokacin. Saboda ni tambaya ta aka yi me yake min, na faɗa iya abin da yake min. Baya ba da abinci da zai isa, sannan ba kula da rashin lafiya, yara ba wata makarantar kirki. Sai aka ce to kai ka ji ka gyara. Aka rubuta mana takarda, duk wanda bai gyara ba ya dawo.
Na gane. Ko
Ni kuma aka rubuta, yauwa, ya ce ina yawo, ina rainuwa, duk abin da ya kawo bana godiyar Allah.
Duk kina yi kuma?
To ina nake zuwa? An ta Asma'u yan layi fa a lokacin har sun fara tsangwama ta fa, na zama daddawar daka.
To.
Kaina a kwali, ba zan fito in sha iska ba tun a lokacin. To kin ga da ina fitan za su ce min haka ne.
Haka.
Shikenan aka rurrubuta, yauwa, da kuma ƙazantar da ce ina yi, bana kwalliya haka. Shikenan na rasa ma to.
Sai a rubuta ya kawo kayan kwalliya.
Aka rubuta. To ai kin gani na riga na gama magana ta. Ba za a kuma bani dama ba tunda sulhu za a yi, shikenan. Kawai na faɗi nawa, shi ya faɗi nashi, a rubuta tashi a haka.
Wato shi ne duk ya zundumo abin.
Yauwa, shi kuma ya faɗa abubuwa da yawa, sai aka yi min faɗa. A wurin nan ne kuka na sharawa ai. To shikenan sai da muka fito sai na samu wata nake mata bayani. Kin ga bawan Allah nan baya min sutura, baya siya min kayan kwalliyan nan da yake magana ni ƙazamiya ce. Sutura kuwa ai ko baka yi kwalliya ban ka sa kaya mai kyau ma za ka yi kyau. Ce to aje kuma ka yi kwalliyan ka sa tsohon kaya, shi ma za ka yi kyau. To ba kayan kwalliyan, ba sutura, sannan ƙazantar da yake magana, ciki na ya tsufa. Ga yaran nan nashi manya ne, ko su za su tsaya na tsaftace gida. Nake gaya mata haka, ta ce i gaskiya me yasa baki faɗi haka a can ba? Na ce to ai ba a bani dama ba. Ta ce to bari ta je ta ƙara musu magana. Suka koma bayan ni na riga na fito. Suka ƙara tattaunawa, sannan muka tafi aka ba mu takarda akan zai riƙa ba da kayan abincin da zai isa, zai riƙa kawo komai ɗin. Aka ba mu takarda muka dawo gida. Kenan ya zo irin da ya fara min magana ɗin nan, na ce masa yanzu fi sabilillahi ka ji tsoron Allah, abin da ka faɗa gaskiya ka faɗa. To dai ki haƙuri kawai komai ya wuce a bar wancan. Na ce to amma dai ka san ba zan taɓa manta da ƙaryar da kai min a gurin ba. Ya ce dai na ce miki dai ki haƙuri komai ya wuce. Ce to shikenan. To aka yi ta zama, to sai ƙarin waiwayen again dai.
Ta, adon tafiya.
Yawwa, na yi miki maganar kajina da na bashi ko? Tun ƙin kama gida ɗin nan da ya ce in tafi garinsu. To da ya kai kajin nan kangon yayan shi, suka yi ta yaɗuwa kaji. Sanda muka dawo wannan gidan sai na haihu ɗin nan, sai na ce masa ya ɗauko min budurwa guda ɗaya zan irin dafa maganin nan na bayan na 40 ɗin nan. Sai ya ce ba zai ɗauko ba. Sai na ce a'a, a kaji na fa. Sai na ce a'a, ya ba za ka ɗauko min ba tunda dama akwai budurwa ɗaya na bari, idan na haihu ne zan yi wannan da shi. Sai ya ƙi ɗaukowa. A'a, sai na ce to zan je gidan yayan nashi in ce ya ban mun kulli in ɗauko. Sai ya fita bai ce mun komai ba. Na je gidan yayan nashi, yayan shi ya hana ni kajin nan. Ya hana ni mukulli, ya ce ai ba kaji na ba ne, kajin shi ne. Sai na ce a'a, sai na rabu da shi. Na dawo gida na ƙyale. Ƙarshe dai ban ma yi dai wannan ɗin ba, sai wani kalan na canza. Har muka dawo ɗin nan, to da muka dawo sai ɗebo kajin nan. Tunda dama su yake ɗebowa da sallah ma mu yanka a lokacin muna wancan gidan. Na gaji dai na haƙura na ƙyale mai, tunda na yi na yi ya ɗan bani ɗaya ma ya hana ni, na ƙyale shi. Guda bakwai dama na bashi, na ce biyu na bashi, biyar nawa ne.
Haka.
To shikenan da muka dawo nan gidan ya ɗauko uwa da 'ya'ya da zakara. Sai na ce a 'ya'yan na ɗauki ɗaya. Sai ce ai ba zai ban ba, ai sun zama nashi. Ce to tunda mun dawo gidanmu yanzu kiwon kuma za a yi, ai sai ka ban ɗaya. Na ta cewa dai na zaɓi kazata, na zaɓi kazata, wallahi ya hana ni kajin.
Kuma naki.
Kuma nawa wallahi. Na haƙura na ƙyale shi. Har da ce min ki siyo in kina son ki kiwo. To kuma sanda muka tare haka, tunda gidan ba gyara, ki ci kyan gidan nan kiwon akuya.
Sai na ce to gaskiya kam in aka siyo za a ji da sauƙi ko dan haihuwa haka ma me a ɗan kama ko tinkiya. Da na je ƙauye sai na ce zan siya akuya maƙanina, sai ce min to, na bashi kuɗin. Da na zo na gaya mai zan siya akuya, sai cewa shi gidan shi ba gurin kiwon akuya. Sai na ce ta ƙanina to a fasa siyan akuyan, aka fasa. Kajin nan suna ta yaɗuwa, kwai har a cikin ɗaki suke yi saboda duk ƙasa ne gidan. Ba siminti. Ɗaki na haka ɗan lungu za su samu su yi kwansu su kyankyashe duka na shimfa. To haka ran nan na je gida sai na zo da kaji ni ma guda uku. Aka haɗa. Na haƙura da wa'incan ma na ƙyale mai na siyo wasu. Shikenan sai kuma nashi wannan sanyi da ya zo duk suka mutu, ni kuma nawa ukun ɗaya ce ta kasa a ciki. Sai ya zama na sai nawa a gidan. Sai ya ce shi ma ya ɗauki ɗaya a ciki nawa.
Naki.
Again sai na ce a kai ma ka siyo. Wa'incan asalin kajin nawa ne fa kaman fin ƙarfi. Na ƙyale ka kuma yanzu wannan ka ce za ka ɗauka, na ce ba zan bayar ba.
Ya san kayan mata da miji sai
Yawwa, ai to shikenan sai aka zo kajin nan suka yi kwai sai dai isa a soya mai wannan izuba kwan maja. Ba zai bar su su kyankyashe nasu ba. Na rabu da shi dai a haka. Ƙarshe dai da na ga dai abin da ni ci dai baya son ƙaru da kajin nawa ma, na ce wallahi ban yadda ba. Ni ma zan zuba majan da kaina a kajin nawa. Na zuba maja, na bashi kwai siyo min guda 10, sai ya siyo min guda 5, ya riƙe kuɗin 5 ɗin. Na rabu da shi dai, da suka tashi kuma uku ne ya fita ma. Ukun kuma Allah ya raya mutu a haihuwar wannan yaron ɗin. Ashe aka yanka min ɗaya ma. Ita ko waccan wadda ma na dawo da cikin ta gidan ba a yi min hakika ba, Allah in ta Asma'u har na kusa 40 ban sa nama a baki na ba.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Har 40 na kusa.
Ana zaman jego.
Kwaɗayi kuwa yanda kika san zan ci babu haka, sai dai kwaɗayi ya dame ni in samu ɗan ɗauka 100 in siyo biredi.
Biredi ne abin kwaɗayi.
To shi ne dai mai ɗan sauƙin da zan iya samun na 100 haka Ya shiga jerin kwaɗayi.
Ya shiga jerin kwaɗayi kenan. Tunda ba a samu a ci.
Sosai kuwa. Wallahi sai dai idan na matsi kwaɗayi ya dame ni in siya biredin 100, kuma yaran su ma haka za su zagaye na har manyan suna so. To shikenan ya zuba gis a kaza ta ƙyanƙyashe. To sun fara wayo haka sai ya ce zai siyar. Sai aka zo siya aka taya, sai na ji tayin bai ba. Na ci wahala a kan su, zuba ruwa, duba dusa, shara da waye, na ci gaskiya ka a siyar da su. Sai ce babban ɗan shi zai wa registration ɗin makaranta. Sai na ce to zan siya. Sai ce to shikenan, sai ne waya maƙanina kuɗin akuyan nan tare, na ce turo min da su.
Sai kika siya.
Ina siya gis ɗin nan 8,500. To da 500 aka taya ni kuma sai na bashi 8,000. Ban bashi dubu ai 500 ɗin nan ba. Gis suka yi ta girma har suka zo lokacin yin kwansu. Suka fara kwai, kwai baya fita.
To.
Kwai baya kyankyasuwa, ashe ya san namiji ake canzawa idan kwai baya fita, wala mun shiru. Tunda dama ya dame ni in ɗebe su in kai su ƙauye zai yi gyaran gida na ƙi, in ɗebe su in kai su ƙauye zai yi gyaran gida na ƙi. Na ce abinka a hannunka ya fi kasancewa naka akan a wani wurin. Tunda wani ba lalle ya kula maka da shi ba kuma ga gurin shikenan kwai ya ƙi fita.
Tunda akwai wurin kiwon
Allah a wannan sai da ta kwai 40 sama ma baya kyankyasuwa. Sannan wata take gaya min ai namiji ake canza, muna hirar da wata. To sai ban mai magana ba ma ne ta taɗa ni kai da wani. Sai ce zai kawo min namiji in cika 4,500. Ya kawo min namiji babba. Na ce to tunda ni dai buƙata ta kwan ya kyankyasu, duk wanda ya saya dawo min da shi ike in biya shi kuɗin shi.
To.
To kin ga asara ai ta yi yawa ga wahalar da ne musu ta kiwo. Shikenan sai aka zo ya kawo min namiji, da ya zo ya ga an canza namiji sai ya ce bai yadda ba, wai na mai mai da namijinsa zai nemo mu. Sai na ce neman abin nan fa nake, kuma kai ka san abin da ya kamata a yi baka mun ba. Kuma yanzu ka ce na mayar. Na ce ni kawai na haƙura ya je, wai ai ya cuce ni ya cika mun kuɗi. Na ce in dai da biyan buƙata ni kawai aje shi kenan. Sai ce bai fa yadda ba. Na bashi namban mutumin. Na bashi. Ya kirawo shi sai ce masa eh nawa isiye nawa, nawa isiyar da nashi. Shi kuma sai iki faɗan nawa isiye nawa, iki faɗan yadda ya siya nashi, ya siyan min da nashi. Sai ya ce masa to ya zo ya ɗauki nashi ya kawo min nawa. Ya zo ya ɗauki abin shi ya dawo da nawa. Na dai shiru na rabu da shi in ga dai iya gudun ruwan shi. Sannan sai ce min in kawo kuɗi a siyo min wani, an samu wani namijin. Aka kawo min shi bai ma kai girman nawa ba. Nawan ma korar shi yake wanda aka kawo min a matsayin shi ne zai yi abin da ake so. Ta. Dai abu ya ƙi, sai kuma ce min shi zai yi gyaran gida wa'innan abun kai su ƙauye tun da gidan ƙanina da gurin da za a sa su. Sai na ce da ƙanina ni tun da ma wahala nake ta yi akan kiwon nan ka zo ka ɗauke su. Sai ce to. Ya je wata unguwa ya dawo ya biyo ta nan ya zo ya ce gaskiya wa'innan abun ba su ɗauku ba. Tunda manya ne ba za su ɗauku ba, ta yaya za a ɗauke su gari da nisa? Sai nake gaya mai sai ya ɓata rai, ya za a ce ba za su ɗauku ba, za su ɗauku ba a buhu ake zubawa ba.
Buhu?
A buhu.
To.
Wallahi abu ya zuba abubuwan nan aure biyu. Aka zuba su abu, aka sassa, aka fito musu da wuyansu, aka ɗaɗɗaure. Ya tafi da su. Dan kan aje ma dai da suka yi kwai a mota. Saboda wahala. Aka je.
Saboda daɗi dai.
Sun ci wahala dai.
Azaba.
Sun ci wahala. To aka je aka sake su a can. Sai suka daina kwa kwata-kwata. Ai wallahi suka daina yi.
Ta bai da su buhu. Da su fito wahala.
Sai suka daina yi, wai ashe yanayin canjin iska guri dole za ta sa su sun tsaya.
Na gane, sai sun fara yadda da iska kenan a gaba.
Yawwa, sai ta saba da jikinsu tukun sannan za su yi. To na haƙura su ma da wannan. Sai na ji wani shiri a rediyo yanda ake kiwon kajin Hausa da sauransu su yaɗu haka sosai, ka dinga tsare abinka. Sai na ce masa to zan buga keji tun kamun ma gis ɗin su tafi ne. Sai na ce masa zan buga keji a gidan da zan riƙa kiwon. Sai ce ba gurin buga keji shi ma. Har na ba da kuɗin kajin fa shi ma na haƙura na ajiye sana'a in kamo wannan in yi wannan duka dai abu Eh wala abu ya gagara, sutura ma tana neman ta gagare ni da yaran nan.
dai a tsira. To.
A haka dai ana tufa fituka, idan na je in na cinye jarin a nan, in na je ƙauye sai in ɗan samu in ce a bani goron gona haka. In zo in sa jari a haka.
Bai goron gona.
Haka wani ya aikata gonarka sai ya baka kuɗi.
Na gane. Eh, na gane.
Duk shekara haka. In ya noma sai ya baka.
Ah, kai amfani da
Eh, to in ka matsi makan a noma zaka ce a baka.
A baka goron noma.
Goron gona ba.
Goron gona.
Ai.
Ni ma na je daga goron gona.
To shi kenan. To sai zo in dan sa jarin a haka dai ya mutu shi ma. A haka dai. To sai yanzu dai inda kan labarin to.
To, muna jin.
To aka mai da aure muka dawo aka ci gaba da zama, madadin dai abu dai ya canza bai canza ba. Matsaloli dai wannan ta faru wannan ta faru. A haka dai ana ta lallaɓa rayuwa dai a haka har shi kuma yaron bai da lafiya sosai. Yau lafiya gobe ba lafiya, nake ta fama da yaron nan. To sai kuma labarin amininsa. Filin dama biyu ne a haɗe, sai ya gina rabi ya bar rabi. To sai siyan ma da aminin sa rabin filin, shi ma sai ya gina.
Gidan da kuke kenan.
Yauwa, ai shi ma sai ya gina. Kin ga aminin sa zai dawo kusa da shi kenan. Shikenan muna zaune sun gama gini haka nasu masu har sun yi daɓe a tsakar gida. Za su dawo. Lokacin yaron nawa ya ɗan yi wayo za su dawo. Wannan wanda na haifa bayan an yi saki kenan. Shikenan suka dawo. To da suka dawo su sai shi abokin nashi sanda fa ana ginin shi yake cewa wa'innan matan layin ba su da kamun kai, ba su da tarbiyya, ba su da hankali. Karga inda suke yin abu sai ka ci wasu yara tare suke zagin su shi da mijin nawa. Da aminin nashi. To da suka dawo sai matarsa take shiga cikin su sai ya ƙyale ta. To sai kuma ya koma yaban su shi kuma. Ai haɗin kai ne raha ce, menene abin da suke yi haɗin kai ne raha ce. Idan kamar zai kwazare su haka ko zai faɗi wani aibin su sai ya hana. A'a, to duk da haka shi fa bai gane cewa ko da a ce ba in shiga cikin nasu ba ya banni dai in dinga mu'amala da su a haka dai ya dai tsaya a kan bakarsa bai yadda ba. Har take ce min ma wance ki dinga shiga ana yin komai da ki. Sai na ce kin san halin mijina. Ta ce in ƙwarai na san halin mijinki husu ne. Na ce ku yi abinku ni dai za a gaisa idan za a unguwa a gaya mun. To sanda suka tare ni na rarraka ta gaskiya makwabta. Tunda ita sabuwar zuwa ce. To sai daga baya kuma in na ce mata za mu je guri kaza sai ta ce ba ta da lokaci. To ana jimawa kuma sai ganta ta tafi da wa'incan.
Ta tafi.
Yawwa.
Ta dai haɗa kai da su.
Yawwa, ta haɗe kai da su. Sai na ce to shikenan, ni ma sai na daina gaya mata tunda in an gaya mata din ita ta gaya min a'a. To ana nan sai wata take cewa dan Allah wannan ware-waren da ake a layi tunda na ci in an ji abu a gayan zan tambaya za ni. Tunda ni in tambaya ne in tafi ba zai yiwu ba. Tunda an hana ni su kuma sun ce an ba su duk abin da ya taso su je su yi. Sai ta ce dan Allah a rinka gaya min. Sai ita waccan asalin wadda muka tarar fa a layin sai ta ce ban isa ta gaya min abu ba kuwa na yi kaɗan. Sai aka ce da ita wannan mata aminin nashi to ita an gaya mata ta gaya min, ita ma ta ce ba za ta gaya min ba tare da gamu. To kin ga madadin abu sauƙi sai ya ƙara gaba na tsangwama a layi. To shikenan ni dai na rabu da su. Idan sun yi magana kuma sai ta dawo sai ka ji kai, in an yi magana sai ta dawo sai ka ji kai. To na dai rabu da su. Shi kuma in ya tashi duk dai halin da muke ciki zai je ya gaya musu, dan a lokacin ma ba su daɗe da tarewa ba. Ni me ya haɗa ma na manta. Sai ya je ya aika ta zo shi ma ya zo. Yawwa, mijin da matar sai suka zo. Ya akai ya akai ya faffaɗa wai yau kwana kaza bana kula shi, shine ya kirawo su wai su min faɗa, ita ta min nasiha ta gyara ni in zama mai hankali irin ta.
To, a gabanta.
A gabanta mana, ga ta gashi ga mijinta. Na zauna na dinga faffaɗan abin da yake yi min. Suka yi shiru.
Na ce yanzu gashi nan, saboda ita waccan tsohon matar tashi da zai dawo da ita. Sai ya hana mu kuɗin cefane a lokacin mahaifinta ya hatsari, wallahi tattara abin da yake jikin shi tafi asibiti je ya kai musu, ya hana mu kuɗin abincin kwata-kwata ma fa, ya ce mun ba shi da shi na ara.
Yaya za mu yi?
Ba ita ba kaɗai, ga wasu nan. Wayan nan haka zan riƙa ganin abubuwa a ciki. Kuma ni ya zo ya ce mun ba shi da kuɗi na abinci ma. Na abinci ma a ce bai samu ba. Sannan yan uwana idan wani abin ya taso babu ruwan shi da sabgar Yawwa, haka kamar rasuwa ko biki haka na yan uwana babu ruwan shi.
yan uwa.
Yayan mahaifina ya rasu bai je mun gaisuwa ba. Kanwar shi ta rasu bai je mun gaisuwa ba, amma ita nata komai yana kai. Dan ta ce za ki ji. Okay. Dan Allah ba zan ji haushi ba?
Gaskiya ne.
To shi kenan ya ce gaskiya bai kyauta ba. Aka bar nan aka wuce wurin. Abu kaman zai yi daɗi sai ya ƙi yin daɗi. Duk halin da muke ciki in bai gaya wa mijin ba zai gaya wa matar.
A lokacin.
Eh, matar abokin fa. To kuma dama shi ma idan ya gaya mai shi ma zai gaya matar shi, matar shi za ta gaya wa ƴan layi. Duk in gaya miki sai aka rarraina ni.
To.
To ana haka sai azumi ya zo. Sai yara na suka zo yan biyu. Tunda dama duk sai shekara suke zuwa, eh, sai shekara shekara suke zuwa mun hoton azumi. Sai suka zo. Abu ya ƙara rikicewa. Kan ya rikice din farko farko sai wata wannan hajiyar da na ce miki mun zauna a gidanta, sai surukarta ta haihu, sai ta kira ni a waya. Sai take ce mun, ta kira shi kai tunda ban da waya a lokacin, sai yake ce mun mama ta kira waya ta ce an mata haihuwa, ki samu ki ce mata barka. Sai na ce to azumi ne, fita wahala take yi. Sai ce to in kin samu lokaci kya je. Sai na ce mai to. Ya ƙara ce min wai kin je wa mama barka? Na ce ban je ba, so nake ranar da ba rana sai na je. Sai ce to shikenan. Ran Juma'a kuwa sai na taso makaranta na ga babu rana sosai, sai na wuce na tafi. To dama da wuri ke dawa baya barin kuɗin cefane, gashi azumi ne. Na je na yi mata barka, na wuce gidan yayan shi, na kira shi a waya ya zo mu taho tare, bata shiga ba. Sai na taho, na dawa na tarar ya zo gida. Shikenan sun tafi masallaci sun dawo, muka na ce masa mama na gaishe ka, ya mun shiru. Mama na gaishe ka, ya ƙara mun shiru. Mama na gaishe ka, sai cewa eh wacce mama? Na ce masa mama kaza. Da izinin wa kika fita? Sai na ce a'a, kai da kake ce min yaushe zani yaushe zani, kuma na ce maka sai na samu lokacin da ba rana, ka ce min da izinin wa na fita. Sai ce sai ya mun banza da ya rabu da ni. Sai na ce masa me za a yi ne kaga an yi la'asar ga azumi? Ya mun shiru. A'a, me za a yi ne kaga an yi la'asar ga azumi? Ya rabu da ni. Can 5 ma ta wuce sai ya tashi sai ya ce da su wa'annan yaran gidan, wai me da me ake siya in za a yi abinci yau, za su girkin kenan.
To.
Sai na ce kamar ya me da me za a siya? Ka bani in ba su su je su siyo min abin da za a yi amfani da shi, kuma sai ka ce musu wai me da me ake siya. Ya rabu da ni sai ya fita waje, sai ya kirawo yaran wai su zo su gaya mai a waje me da me za a siya in za a yi abincin nan da za a yi. Sai na kirawo yan biyu na ce su dawo, kar su je. Idan ba zai bani in ba ku ba, shi ya je siyo da kanshi ya kawo man dafa. Ya ƙi ya je siyo, ya ƙi bani. Har yamma ne ta yi sosai, har aka kusa shan ruwa. Sannan sai ya ba wa babban ɗan shi je siyo shinkafa, ya zo ya bashi a hannun shi. Sai suka shigo cikin gida. To an fara ma kiran sallah, sai ya ba su su je su siyo biredi. Sai a gutsutsura a sha da ruwa, tun daga sha an kira sallah ba a yi komai ba. Sai ya ɗauki kwano sai ya aika gidan aminin nan nashi ya ba ɗan ya je karɓo mai wuta. Ya zo shi zai yi girkin. Shikenan aka kawo wuta, sai na shiga na zauna a ƙofar kicin, na ce ajiye ta a nan a waje, aka ajiye. Su kai yaron nawa ƙarami taɓa, sai na shiga da ita daga cikin kicin. Sai taso ya zo zai zuba wutan nan ya hura wuta, sai na fito da ita. Fito da ita waje da zan yaro na yana jikina da yayya ya tashi yayya. Kawai wallahi na sa mata wutan nan a ido.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
To.
A cikin idanta yi wallahi, a ƙwayar idanta. Gashi duhu yayi, ban san ma ina wutar ta taɓa ta ba.
Ita wace ce?
Ita yar tawa fa.
Ƙwayar ido?
Eh wallahi a ƙwayar idanta. Shikenan ban san a cikin idanta bane, na fito da wuta na ce masa ai murhun ni na siya. Saboda kin ga murhu idan ya lalace kayan aikin gida komai bai dai ni na siya. Na ce ai murhun ni na siya, tunda ba za ka ban abincin dafa ba, murhun ma ka je ka nemo ka so ka dafa da kanka. To ni ban san ma idan ya same ta ba, tana dai ta kuka yarinya tana ta kuka. A'a sai na ce masa wai ki shiru mana. Sai na ce a ina wutar ta same ki? Ta ce a ido.
Kai.
Sai na ruɗe na ce su kawo min fitila, na haska ido, wallahi anta Asma ƙwaya idan nan ta zama fari.
Da yake silba ne aka ɗebo wutar, yayi ja ya shiga kuma cikin ƙwayar idanta. Na kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na rasa wacce zan yi ma, na kama tsuma. Wallahi an ta Asma'u mursisi yana gani.
Ya san ko me ya faru.
Yana gani fa, yana zaune akan mashin ɗin shi a tsakar gidan, ya gana haska idan na ga haka na ruɗi wallahi ko a jikinsa. Ya mursisi ko motsa bi ba. Na ce to ni yanzu ya zan yi da yarinyar nan tana ta kuma murtsuka idan tana kuka, sai na goya ta.
Mu tafi asibiti tukunna. Lokaci yayi, masu sauraro, mun da daga asibiti kwaji yadda aka yi.